Yanzu 'yan takarkar ciyaman na Gusau Local Government, we are over 70. Matashi mai kishin jiha ko matashi dan asalin garin Gusau mai ilimi ya kamata ce ya diba, ya waye, ya ga wani ɗan takara ne ya cancanta a zaɓai. Akwai suriya, akwai dattijai, akwai matasa.
A kamar yadda masu kallonmu da sauraronmu za su gani a yau a cikin wannan kafa ta Ɗan Kullum Online TV mai watsa shirye-shiryenta ta kafar sadarwa ta Facebook da YouTube, a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci, muna karɓar bakuncin a Honorable Abdul Malik Bashir Abagus, wato Lamidon Samaru Shantalin Galadima, ɗan takarar kujerar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau a ƙarƙashin tutar jam'iyyar nan ta PDP. Abdulmalik Bashir Abagus, ko za ka bayyana ma masu kallonmu takaitaccen tarihinka?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma da farko, sunana Abdulmalik Bashir Abagus, Lamidon Samarin Gusau kuma Shantalin Galadima Gusau. Ni matashi ne kuma haye ne cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Na tashi na karatuna tun daga firamare har karatuna na jami'a duk cikin garin Gusau. Ban ƙetara na je makwabtan local government ba ko kuma na je wata jiha. Na gaba ɗaya karatuna na cikin garin Gusau. Haka ma karatun Islamiyya na yi shi tun daga lokacin da ina shiga ajin rauda har kuma Allah ya kai na haddace Ƙur'ani mai girma, shi ma duk a cikin garin Gusau. Kasantuwa ta na ɗan asalin garin Gusau, kuma ni ne wanda ya kamata ce na hi kowa sanin kishin garin Gusau da kuma yunƙurin kawo wani sauyi a cikin garin Gusau.
Shin menene manufarka ta fitowa wannan neman takarar kujerar?
Manufofi na ɗaiɗaiku ne waɗanda na bani zimma hituwa wannan takara ta kujerar ciyaman na Gusau Local Government don ganin na taka rawar gani ga abubuwan da ya kamata a yi tun shekarun baya wanda aka kasa yi. Mutane da yawa ko da ba san aikin shi karan kanshi aikin ciyaman na Gusau Local Government ba, sai dai komi a ta ɗaura alhakin gwamna. Wannan ba kowa ya san menene ciyaman yake iya yi ba, kuma ba kowa ne ya san menene ya zamana wajibi akan ciyaman ba. To muna da ƙudurori daban-daban wanda za mu yi implementing su idan Allah ya ba mu dama cin nasarar wannan zaɓe. Muna da ƙudurori, muna da kamar basic sector guda bakwai waɗanda idan Allah ya ba mu dama za mu aiwatar da su cikin garin Gusau. Ɗaya daga cikinsu akwai health sector.
Sashen lahiya kenan.
Sashen lahiya kenan ne. Sannan kuma muna da sashen ilimi, educational sector, da kuma ɓangaren sport wanda shi ma matasa za mu engage ɗinsu, sai kuma harkar business da kuma agricultural sector, sai kuma babban jigo daga cikinsu harkar ruwan sha.
Menene dalilanka na hituwa wannan takarar wannan kujera?
Dalilai na hitowa takarar wannan kujera, kasantuwar duk matasanmu mafi yawancinsu sun samu rayuwarsu tsoro. Ni kuma ban ga dalilin da zai sa in ji tsoro ba, kasantuwar Allah ya yi mu kuma Allah shi ya wa'annan wanda aka mulki. Babu wani bambanci tsakanin mu da su ba. Dan me za mu riƙa yin koma baya akan al'amura? Muna bari ko da yaushe dattijan nan na mulkin mu, babu ranar da za a samu sauyi idan matasa ba su yi yunƙuro ba. Ko da yaushe sai a rinka cewa matasa manyan gobe. To goben nan ya kamata ce ta yi, har yanzu goben mu ba ta yi ba. An koma ana kashe mana rayuwar mu, ana engage in rayuwar matasa cikin harkar shaye-shaye, harkar turowi. Duk inda ka ga wani abu na ɓanna sai ka ji an ce matashi ne. Da kai an ce wani abu na lalacewar rayuwa ko kuma na iskanci ko sace-sace ko kuma banga siyasa, sai ka ga matasa ne. Su kuma waɗannan dattijan su ne waɗanda za mu tura idan sun kai ga wannan gaci, sai kuma su koma gida su rinka mulkin mu, su tara dukiyar, su kwashe mu da dukiyoyinmu, su yi amfani da ita su da iyalansu, ba su tunanin rayuwar matasa. To kuma a zahirin gaskiya, duk inda an ka ce ma matashi ya lalace, To sanadiyar matashi guda da lalace, sai an samu gurɓacewar al'umma da yawa. Kaga lalacewar matashi haɗari gare ta. Shi yasa mu kuma muke ƙoƙarin hitowa wannan takara mu bambanta kawunan mu tsakanin mu da ainihin matasan da anka gurɓata rayuwarsu, da insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu wafe wannan tunanin da anka sa matasa, mu sa musu sabon tunani wanda yake na harkar ilimi. Cikin ikon Allah, idan Allah ya ba mu dama, cikin wannan ƙudurori da ka gana zayyana ma, to bari in buɗe masu a bayyane yadda al'umma za su ƙara fahimta. Na yi magana kan harkar lahiya. Muna so mu establishing na dispensary ward, dispensary in ward. Kowace mazaɓa ko kuma kowace gunduma akwai ɗakin shan magani da za mu gabata, za mu gina kowace ƙaramar hukuma. Idan ma wasu ƙaramar hukuma suna da suwa, no, gunduma suna da suwa, to za mu yi ƙoƙari mu sa musu kayan aiki da kuma maganunuka. Sannan kuma akwai za mu yi managing na drugs recycles kowace shi ma kowace gunduma. Duk daga cikinsu kuma za mu yi maintaining na health programs da yawa, yadda zai zama a ce mun bunƙasar da lahiya kyauta.
Za ku ƙirƙiro da shirye-shirye.
Shirye-shirye za mu shigo da su na zamani kan harkar lafiya, saboda kaga akwai uwayenmu mata masu zuwa awon ciki, suna da buƙatun abubuwa da yawa. Za mu yi program na abun nan da pregnant women, wanda za a rinka ba su magani kyauta da yi masu awo kyauta da kula da su har ganin sun sauka cikin ikon Allah. Sai kuma na harkar ilimi, shi ma na ba mu bari nan ba, za mu yi ƙoƙari mu gina computer training center wanda at least zai ɗauki mutum 300 cikin garin Gusau. Duk after 4 months za a yaye su, a ba su certificate. Idan da hali, za mu ba su wani tallafi da za su je su riƙa kansu. In kuma wannan bai samu ba, amma dai mun masu training ko mun ba su certificate, za a musu abun da zai inganta rayuwarsu. Bayan shi sannan kuma za mu yi ƙoƙari insha Allah mu yi coordinating na Islamic school, makarantunmu na almajirai, makarantunmu na zauri. Insha Allah su ma za a inganta su, ya zama su ma sun shigo cikin tsara. Ba almajirancin za a kashe ba, baran ne za a yi ƙoƙari a kau da shi daga yaranmu, a shigo da su cikin zamani, su yi karatunsu na islamiyya, a sa su boko, su je su yi karatun boko, sannan kuma da abincin da za su yi da kuma tsabtace masu muhallinsu. Kaga su ma 'ya'ya ne, ba dan suna 'yan talakawa ba za a ce a yi tubali da abun nan insu. Su ma 'ya'ya ne kamar yadda 'ya'yan kowa suke 'ya'ya. A mai sannan kuma sai harkar business sector. To alhamdulillah, shi kuma Harkar bunƙasa kasuwanci, shi ma mun yi tsare-tsare da yawa wanda za mu bunƙasa kasuwanci.
bunƙasa kasuwanci.
Yanzu kamar kasuwannin gari a gari mu, kasuwan Mada, kasuwar Wanke da kuma Central Market ta Gusau. Alhamdulillah, Central Market ta Gusau sai in ce kusan komi muna da, duk da yanzu ana cikin gyaranta, amma yanzu ba ita ba. Kasuwannin gada maka bugun gaba su kasuwar Wanke da kasuwar Mada. Kasuwar Wanke ana ganin ta kamar karamar kasuwa, wallahi tallahi ba karamar kasuwa ba ce ba. Jihohi da yawa na Najeriya sukan shigo cin kasuwa kowane sati. To amma idan an ka shigo, gwamnati ta shigo cikin al'amari ta bunƙasa kasuwanci, an ka expanding ɗinta, za ka ga abun ya ƙara inganta, kuma ana samun kuɗin shiga ta hanyar wannan kasuwar. Za a samu al'umma da yawa za su samu alheri cikin kasuwar Wanke. Kuma za mu provide na adequate business skills ga matasa da kuma uwaye. Za a shigo da entrepreneurship wanda za a koya ma uwayenmu mata Sana'o'in hannu da kuma su ma matasa na harkokin skills daban-daban.
sana'o'i.
Ya Allah ya ce ko da a ce matasanmu sun ƙara makaranta, ba kowa zai ce sai ya dogara da gwamnati ta ba shi aiki ba. Da yawansu za su samu sana'o'in da za su riƙe kawunan su, har ma za su taimaka ma wasu al'umma daban-daban. Sai kuma harkar Jigo daga cikin tahiya harkar water resources.
Ruwan sha.
Ruwan sha ba. Yanzu dai kowa ruwan da a cikin garin Gusau ya ga hayaniyar da an kai, ko kuma in ce crisis inda an ka samu na harkar ruwan sha. Bancin da Allah ya kawo ɗauki na zuwan mai girma gwamna da an ka fara gyarace-gyarace da kuma yi ma gidan ruwa garan bawul, to ya sai in ce harkar ruwa ta zama la hawla wala quwwati, ba mu san inda za mu kai kanmu ba. To cikin iyawa Allah an fara gyare-gyaracen, da iko Allah kuma an kusa kai ƙarshen su. A ƙaranci kowane karkara za mu sa mashi solar borehole guda biyu, wato borehole mai aiki da hasken rana, don ganin al'ummai wannan yanki sun samu ruwan sha, sun samu ruwan da za su yi amfani da su ba sai sun wahala ba. Su kuma cikin gari, insha Allah kowane lungu za mu yi ƙoƙari mu yi providing channel na ruwa ya shiga kowane lungu, sako da sako, yadda al'umma za su rinka ɗiba daga ƙofar gidanka su ga ja pipe ya shige cikin gidanka, ba sai 'ya'yanmu da kuma ƙannenmu sun fara sun ci gaba da biyar titi ganin zuwa ɗiban ruwa ba. Kuma wannan ɗiban ruwan ko kai Malam Isaac ya yi bala'in taɓa harkar ilimin yaranmu.
Na'am.
Maimakon a ce ƙarfe 8 kowane yaro na cikin aji yana ɗaukar ilimi, amma sai kaga ƙarfe 9, ƙarfe 10, har 11 yara suna wurin ɗiban ruwa.
Karatu. Ana wurin ɗiban
To kasantuwar rashin ruwan nan ne sai ka yaran mu ma ba su zuwa makaranta. Ka je tun da sahi ka dawo 11 ko 12 daga wurin ɗiban ruwa, to wace makaranta za ka? To nan aka ƙara samun taɓarɓarewa harkokin ilimi, da kuma ruwan da aka ɗebuwa ba a cika samun ruwa masu kyau ba. Ko da zaka je water board zaka cimma kamar gaba ɗaya duk al'umma Gusau suna wurin na wurin ɗiban ruwa, ba ka samun damar ɗiban ruwa, sai dai ka je ga tafki ka ɗebo, ko kuma ga wata kwalbati ka ɗebo ka je ka gidanku a sa alif. To wannan abun shine wanda ya ƙara kawo harkokin cire wata ga al'ummar garin Gusau. Na aka samu da dama irin na zawo da amai da yawa da kuma kwalara, abubuwan ba a magana. To don wa'annan abubuwan ne gwamnati ita ta ƙara kwasa in wa'anga abubuwan ga yawon talakawa. Sai kuma a ɓangaren agriculture, insha Allah shi ma za mu yi providing in adequate farming tools ga uwayenmu maza manoma.
Fannin aikin gona.
Fannin aikin gona, insha Allah shi ma za mu yi ƙoƙari mu kawo, mu bunƙasar da kayan zamani wanda za a su yi aikin gona da suwa.
na aikin gona
Kuma shi ma insha Allah taki za mu yi ƙoƙari mu yi liaison da kamfanonin taki, mu kawo takin zamani wanda za mu cire ma uwayenmu subsidy don su samu, don ya zama sun samu takin da za su yi amfani da shi na noma. Za mu yi developing ɗin garin Gusau kamar ba ciyaman na local government wannan abu, sai an ce ma shin wai ko gwamna ka wannan abun. Kasantuwa yanzu, Malam Isaac, duk garin, duk ƙasar Najeriya, Duk ƙasar Najeriya gaba ɗaya ana alfahari da gwamnan Maiduguri, gwamnan Zulum.
Duk jihar da zaka je.
To saboda mi ya yi gwamnoni ayyuka da kuma rashin tsoro da jajircewa, ba allocation in so a daban-daban ba, da wasu ma za su yi shi, amma kuma an yi ganin shi da na kowa. To da ikon Allah mu ma muna gurin, tunda allocation ne za a bamu, mu yi ƙoƙari mu yi developing ɗin garin Gusau har ya hita cikin tsara cikin 14 local governments ɗin da a gare mu, har other state su rinka alfahari da garin Gusau, suna hirace hirace kan garin Gusau, saboda garin Gusau za su samu matashin shugaba kuma jajirtaccen shugaba wanda ba a taɓa yin shugaba mai ƙarancin shekaru irina ba, kuma jajirtacce irina, wanda zai cire tsoro ya aiki fi sabilillah, ganin muna tsoron Allah maɗaukin sarki, wanda mun san sai ya tambaye mu gobe kiyama wanda ya bamu. Kullukum ra'in wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To duk wanda Allah maɗaukin sarki ya ba jagoranci al'umma, ko uba ne a gidan shi, ko kuma monitor ne a ajin shi, ko kuma wani shugaba ne na yankin da Allah ya bashi, to kowa sai an yi mashi tambayoyi akan wannan kiwo da an ka bashi. To insha Allah ma za mu yi ƙoƙari mu Mu ga mun sauke nauyin da Allah ya ba mu. Da ma ra'a minkum munkar falyughayyir bi yadihi. Duk wanda ya ga abun ki, ya ƙoƙari ya gusar da shi da hannun shi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Abubuwa da yawa suna faruwa cikin garin Gusau. Mu matsayin mu na matasa ba mu da wata cikakkiyar dama da za mu iya gudanar da abun nan da hannunmu, sai mun kai ƙoƙari muna yin shi da bakinmu. Kasantuwa kuma muna yi da bakinmu, amma kuma gwamnati ta yi fatali da abubuwan da muka faɗi, don ganin ba a son abubuwan da muka faɗi, sai a rinka share su. Insha Allah shi yasa muka ce za mu yi ƙoƙari ko mu yi ƙoƙari mu shigo a damar mu cikin harkar siyasa don mu koma wancan option ɗinmu na farko, don ganin mun iya gudanarwa da hannunmu.
Daga ƙarshe, Honorable Abdulmalik Abagus, menene kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman na Gusau, ƙaramar hukumar mulki ta Gusau?
Kirana da zan yi ga al'ummar garin Gusau, uwayenmu mata da uwayenmu maza da kuma abokaninmu matasa da yannanmu matasa da kuma ƙannenmu. Mu jajirce don girman Allah, mu hito mu zaɓi shugabanni na gari, ba don abin da aka gare su ba. Yanzu kan mage ya waye, kowa ya ga abin da ya faru siyasar mu 2019 da kuma 2023. Kowa ya ga abin da Allah ya yi. Allah ya nuna mana shi ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma shi ke hizga mulki ga shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, kuma shi ke anshewa ga wanda ya ga dama ko lokacin da ya ga dama.
Kuma ya amshi ga wanda ya ga dama.
Kowa ya ga gwamnatin ga wadda ta wuce, babu irin power da abba da sun yi izgili daban-daban, amma kuma Allah ya nuna musu wannan nauyi na yara ce a kan shi. Kuma kowa ya ga musgunawa da an ka yi mana al'umma 'ya'yan jam'iyyar PDP, amma kuma Allah ya ba mu mulki lokacin da ya ga dama, kuma ya ba wanda ya ga dama. To muna yi mashi addu'o'i ko da yaushe da kuma fatan alkhairi shi His Excellency mai girma Dr. Dauda Lawal Dare. Muna yi mashi addu'a Allah shi ba shi ikon gudanar da wannan mulki cikin sauƙi, kuma Allah shi ƙara tsare shi, shi ƙara wanzantar da zaman lahiya a garin Gusau. Ina ƙara jawo hankalin 'yan uwanmu matasa da su cire tsoro, su ƙara wayewa kan wannan mulkin da muke nema. Yanzu 'yan takarkar ciyaman na Gusau Local Government, we are over 70. Matashi mai kishin jiha ko matashi ɗan asalin garin Gusau mai ilimi, ya kamata ce ya diba, ya waye, ya ga wani ɗan takara ne ya cancanta a zaɓai. Akwai suriya, akwai dattijai, akwai matasa. To don me ba za ku jaraba matashi ba wanda babu wani nauyi a kan shi? Don matashi yana da kishi a kan yankin shi da kuma 'yan uwan shi matasa. Da haka zan ce ina godiya da wannan gidan TV da sun ka bani dama. Mai al'ummar garin Gusau fata alkhairi, da uwayenmu sarakuna da uwayenmu malamai da kuma yannenmu da kuma malamanmu, ina yi masu fatan alkhairi da kuma miƙa saƙon gaisuwa ta gare su a matsayina ɗan uwanku matashi ko ɗa gare ku ko makana ƙane ga wasunsu, Abdulmalik Bashir Abagus, Lamidon Samarin Gusau, Shantalin Galadima, ɗan takarar ciyaman na Gusau Local Government, insha Allah.